A lokacin da talaka da mai mulki da mai arziki da kowane irin nau'in mutane, kowa na tsaye gaban Ubangiji ne gaba ɗaya. Allah kawai ake saurari a rana. A wannan lokacin ne Allah zai tambaya: limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ina masu mulki, ina masu authority da power? Za a tambaye ku limanil mulkul yau. Nan an baka, an ɗan tsakura maka kana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، إن حديثنا اليوم وخطبتنا حول سورة من سور القرآن فيها تذكير وتهديد وإخبار عن الآخرة من الجزاء الحسن والسيئة. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان، يا أيها الإنسان، ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا كلا، بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ‘Yan uwana, wannan sura tana cike da wa'azozi da faɗakarwa da bayanai dalla-dalla na nau'o'in mutane tun daga nan duniya da sakamakonsu a nan duniya ɗin, da kuma nau'o'insu a lahira da kuma sakamakonsu a lahira. Wannan sura tana daga cikin surori wanda Allah yake, annabi yake cewa shayyabatni hudun wa akhawatuha, saboda tsorace-tsorace da ke cikin su da wa'azi da ke ciki. Manzo Allah ya ce da suratul Hud da wannan sura suratul Infitar tana da cikin surorin da suka sa shi furfura tun lokacin furfura bai yi ba. Wannan ya nuna irin sani da Allah, sani da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yi wa ubangijinsa, sai da gazawan wajen sanin Allah da kuma ikon Allah da sakamakon Allah da fushin Allah daga Allah ya sa muke wuce irin waɗannan surori na muru bi hamar sahab, muna wucewa da gidaje ke wucewa, ba wani faɗakuwa, babu tsoratuwa, babu azantuwa a ciki, sai ga shagala ta yi mana yawa. Amma wani bayani gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe don ya zama wa'azi a gare ni da kuma dukkan ƴan uwa musulmi. To wannan sura Allah Maɗaukakin sarki ya fara mana ita da bayani mataki-mataki na tashin wannan duniya. Akwai mataki na farko, shine lokacin alamomi da Allah ya sanya waɗanda su ne in an gansu to daga wannan lokaci ba Duniya ta tashi. Duk wanda ya da duniya ita ce mazauni a mazauninsa, ya yarda da ita, wanda suka yarda da duniya ita ce wajen jin daɗi, ita suka yarda da ita, su turogunan ɗinsu da kwaikwamansu duniya ce. A lokacin za ido zai rena fata, a lokacin ne za a san cewa ashe an yi asara. To daga cikin alamomin shine Allah ke zan sama'un fatarat, idan wannan sama ta kekkece ta yi yage, ka san ko sai da Allah ya ba mana da cikin ikonsa, Allah ce mu kalli sama, mun taɓa ganin cewa akwai har tara min futur? Ka taɓa ganin ƙofa ko wani yagewa sama? Baka taɓa gani ba. Allah ya ba mana ne sai mu gane ikonsa. Ba wani gini da za a yi ya ɗauki tsaron wannan shekaru ba a samu an ce ana fatan a mai renovation ba, amma baka taɓa ganin an ce yau za a haɗu a renovating na sama ba, saboda iko na Allah maɗaukacin sarki. Amma idan wannan lokaci ya zo, wannan saman za ta kekece, wato ishara kai cewa komai ya kare kenan. Idan sama'un fatarat, za ta kekece wannan sama. Wa idan kawakibun tasarat, taurari idan ka gansu sun watse, sun cakuɗe, sun zubo ƙasa. To Allah ce wa idan biharu fujirat, wa'annan tekuna, oceans da muke da su a duniya da kuma teku da Allah ya raba, hada abun furatun wa hada milhun ujaj. In ka je teku gida biyu ce, akwai wanda yake ruwa ne mai daɗi, za ka kuma wani gishiri ne, kala kala ne tekun, ba ruwa ɗaya ba ne. Za a gan su kasu suna tafiya a waje ɗaya, amma kala biyu ne, wannan shiga wannan zai shiga, wannan zai shiga wannan. Sannan kuma akwai shamaki tsakanin ruwa da mu ɗan adam da muke rayuwa kan ɗan dauri. Amma idan wannan lokaci ya zo, ranar fushin Allah, duk za su haɗe gaba ɗaya, za su garmatse gaba ɗaya, su fantsama su faɗo duniya. Allah ya ce wa idan wa idan biharu fujirat wa idan quburu bu'thirat. Ƙarshen magana kenan. Idan kaburbura kuma aka tone su, aka bankaɗe su, masu kaburbukan kuma suka fito gaba ɗaya, a lokacin ne za a je kamar da Allah ya faɗa, za mu tafi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya. Za a tafi gaba ɗaya a zauna a filin Allah Maɗaukakin sarki, a samu tsayuwa tsawon lokaci da yadda manzon Allah ba mu labari. Wannan tsayuwa ce wadda ba mai tambaye wani ya ake ciki, har ma annabi yake cewa kuma kowa zai tashi cikin tsiraici, babu tufafi a gabanka, kace ka ta dawo, ga kanan burgizan da gashi, ga ka cikin matsala. Har rana sha take ta Rasulullahi, a wannan rana abun kunya ya faru kenan, ga sirki ga sirka da a tsirara. Annabi ya dafa ce, Aisha, ba irin duniya ba ce wannan rana, wannan rana ce da ba wanda ke damuwa da wani, kamar yadda Allah ke cewa da kullum rikin minhum sha'anu yughni, kowa akwai abin da ya dame, ba wanda ke tuna da wani. Ba ka tuna da ɗanka ba, ba ka tuna da wannan matar taka ba, ba ka tuna da kowa ba. Li kulli mutum yawma idin sha'anun yughni. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka samu kare lafiya. Kowa akwai abin da ya dame shi a wannan ranar. Yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ranar gudun kowa kake, ba ka san kwaɗa kowa. La hawla wala quwwata illa billah. A nan wanda za ka iya ba da rayuwa don karɓa da rayuwarka ka mutu saboda shi rayu, amma lahira ba za ka san makon da shi, duk gudu ake ta yi. To a ranar wai zal quburu bu'thirat, haka za a taru a gaba ɗaya tsaya gaban Allah madaukakin sarki. A lokacin da talaka da mai mulki da mai arziki da kowanne irin nau'in mutane, kowa na tsaye gaban Ubangiji ne gaba ɗaya. Allah kawai ake saurari a ranar. A wannan lokacin ne Allah zai tambaya, limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ina masu mulki, ina masu authority da power? Za a tambaye ku limanil mulkul yau. Nan an baka, an ɗan tsakura maka, kana tutiya, kana bugun ƙirji, kace mu ke da ƙasa, ni ke kaza, ni ne wani, ni ne wani, ina isa in kaza. Akwai ranar da za a yi maka tambaya limanil mulkul yau, sai ka shirya amsar da za ka bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ranar kowa zai shiru tsawon lokaci ana tambaya limanil mulkul yau, masu mulki, mulki na waye yau? Ina ba kan fahimta. Wannan ce mu ai malam wani bai san matsayin mulki ba ne, bai san fawa ba ne, ai kaza da kaza, ya san kaza. Ce ai
Duk mulkin ba na Allah ba ne, aikin banza ne. Akwai ran da mai mulkin ma bai so a ce shi mai mulkin ne. Akwai ran da tana nan zuwa, ba ka so a ce ka mulki mutum biyu, ballantana mutum biyar, ballantana gari ko ƙasa gaba ɗaya. Ba ka so a ce ka mallaki kowa ba, saboda kowa yana da haƙƙi a kanka. La haula wala quwwata illa billah. Kana jagorantar mutane mutum miliyan 15 ko mutum miliyan 20 ko mutum miliyan 350, kuma kowa yana neman ka da haƙƙinsa, kuma Allah ya damƙa maka haƙƙin shi a hannu. Kana bacci, kana munshari, kana jin daɗi, ba hankali. Shi sa magabata idan aka ce ga mulki, guduwa suke. Akwai malaman da an sha ɗaure sai a masu duka saboda an ce ga position na alƙalanci ko riƙe a storekeeper na kuɗin mutane, treasury ko kaza kaza, sai ya gudu bagari. Da yawa wanda ake ba su suna gudu, amma kai kana ta nema saboda baka san me ke kanka ba. Saboda mene? Baka san cewa akwai wanda sai dai a lahira za ku shi baka biya shakinsa, saboda bai da zai biya maka matsala kaza. Ko laifin ba wani shi ba ne, kai ne, saboda an sa iyaka ba yadda zai yi wajen ka gaya maka ga matsalolinsa. Ba wannan ranar duk mai mulki fa ya kare. A wannan ranar duk wani mai kuɗi da ke jin shi ma authority ne ba, babu kuɗin ba, ba su, sai dai tambaya. A wannan ranar, rana ce za a tsare ka a tambaye ka sile da sisi, yadda kai ka same su, yadda kai ka kashe su. Wannan tambaya ce na taɓa gudu a wannan irin wannan matsala ɗin. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ranar kiyama za a tambaye ka daga cikin abubuwa guda biyar za a tambaye ka, ko kuma guda huɗu, shine ya kai ka samu kuɗi, ya kai ka kashe su. In ka samu ta hanyar ma da ta halatta babu shubaha, to har yanzu ma baka tsira ba. Ba magana haram ba, ba magana dabarbaru ba. Kai ne permanent secretary, kai ne darakta a wajen ku, kai ne lecturer a university ɗinku, kai ne HOD, kai ne kaza, kai ne kaza. Duk abin da ka samu ka ce ma duk halas ne. Ina fatan ku kuma ta tabbata ya ka kashe. Akwai hanyar da Allah ya tsara su kaɗai za ba a kashe. Ka san su? To in baka kashe su a yadda Allah ya ce ba, to baka tsira ba dan ka samu su hanyar da halarsa. A sai ya zama halar da hanyar da ya halarsa, sannan kuma ka kashe hanyar da Allah ya ce a kashe, sannan ka tsira. In ba haka ba, wannan kuɗin da ka samu sun zama maka matsala ke ɗan uwa. Sun zama maka matsala. Wannan mukami da ka riƙe ya zama maka matsala. Ya zama maka matsala. Da Allah ke ba su damammaki suna fasikanci ga 'yan mutane saboda Allah ya ba su dama. Allah zai tambaye ka kiyama. Kai ne wani kaza kaza, kai ne examination officer, kai ne registrar, sai ka zaɓi mai nauyi da wancan wancan shi kenan a same ka waje kaza, an baka amana 'yan mutane kana ci, za a tambaye ka wannan matsayi da Allah ya baka. Duka za mu tsaga wa Ubangiji. Ina wa kaina wa'azi, ina maka wa'azi, kai ma ka gyara in gyara. Ina malamin da Allah ya ba ayar Qur'ani, ya ba shi hadisai, ya ba shi amsuwa, ya ba shi faɗa a ji, amma ya sai da mutane, ya yi masa abin da ya dama, ya karkatar da su, shi aka ba shi kuɗi sa aljihu. Ina irin waɗannan malaman? Za ku tafi kowace zafi. Za ku tafi kowace zafi ran kiyama. Wallahi. Dan a lahira manzo Allah ce duk malamin da Allah ya ba ilimi, ya zo yana ga mutane da baka, a zuciya yana sa'a ko aka ce yana sabawa, in aka tashi a wutar jahannama, hanjin shi ne zai burtso, yana jan hanjin a wutar jahannama yana yawo da shi. Har ɗan wutar ce, a'a, Allah gafarta malam, har da ku kuma a nan wajen? Mu mun san cewa ba mu bi abin da kuka faɗa ba ne shi sa muka zo nan. Amma kai ke faɗa, ya ake? Sai ce to ya kasance yana faɗa sai ya saɓawa. In ya ce a yi ba yi yake ba, in ya ce a bari ba haka yake ba. Kaga abin da ya faru kenan, sai shi a wutar jahannama ma yana da wani identity na shi wanda kowa zai rinka kare shi. Duk wani nau'in mutane, kowa ya kai, Allah ka gyara tun a nan duniya. Billahi da akwai inda laifi. Allah ya kyauta. Allah da Allah ya ce aliman na kull aliman nafsun ma qaddamat wa akharat. A ranar ne rai, kowanne rai zai san abin da ya gabatar na alkhairi da abin da ya jinkirta bai aikata ba. Abin da kai sanyin kafa ba kai ba, lokaci ya kure maka, za ka zo kai cizon yatsa kansa. Abin da ka aikata kala biyu, na alkhairi daga sakamakon alkhairi, na sharri kuma za ga sakamakon sharri a wannan rana.
Sai annabi Allah ke cewa ya ayyuhal insan, ya kai dan adam, wa ma garraka bi rabbikal karim? Wanda ya ruɗe ka ne? Me ya ja hankalinka ne game da Ubangijinka wannan mai karamci? Me yasa ka ƙi bin dokokinsa? Me yasa ka ƙi bin abin da ya ce a yi? Ka bar abin da ya ka ƙi barin abin da ya ce a bari, me yasa? Me ya hana ka imani da Allah? Me ya hana ka ka gaskata manzon Allah? Me ya hana ka kai Qur'ani? Me ya hana ka ka wa'azin da aka yi maka? Ma garraka bi rabbikal karim. Me ya ka? Me ya kai ka dan adam? Ko saboda Ubangiji da karimu ne shi ne rufe ka ko? Saboda yana da karamci Ubangijinka, ba da kari zai maka ba, ba irin mu ne ɗan adam ba wanda tit for tat, mutum na saba maka za ka yi maganin shi. In ya an kai haƙuri ɗaya, biyu, uku, na huɗu ba za ka yi ba, saboda Ubangijinka na da haƙuri, ya kau da kai. Wannan shi ne ya ruɗe ka, ka kankare, ka ci gaba da abin da kake yi. Tambaya kenan, eh, haka ne abin da ya ruɗe ka ko? Allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak. Wannan ubangijin da ya halicce ka, ya daidaita ka, ya tsaye da kai gyam, ya halitta kai, sa ka hannunka ba zama ɗaya dogo ɗaya ƙasa ba, ba kuma kana tafiya kamar saniya ko akuya ba, ba kuma kamar shazuma ko shanshani ba. Ka ka lafiya, hannayen ka daidai tsawon su ɗaya, ƙafafun ka tsawon su ɗaya, da hanci da abin nan. Ba ka ganin wace ni'ima ce Allah ya maka? Inda ya maka ya so sai ya maka kamar shanshani ko kuma ya yi ka kamar wata akuya ko zakara, amma sai Allah ya tsara maka halittarka, fa addala, ya daidaita ka. Wannan shine abin da yasa kake gangare masa. Fi ayi suratin ma sha'a rakaba. Ubangijin da ya shirya ka a dukkanin surar da ya ga dama, ya yi ka fari, ya yi baki, ya yi gajere, ya yi dogo, ya yi mummuna, kyakkyawa. Kalla, duk ba wannan ba ne. Bal tukadzibuna bid-din, kuna ƙaryata ranar sakamako ne. Yawan ku ba su yadda ba. In ma ƙaryata da keke da keke da kafirai ke yi, to ba su yadda ba, ba wani tashi kiyama. In ma ƙaryatawa ta lisanin hal, a aikace kaga mutum na nuna cewa bai yarda tashi kiyama ba. Ina fatan kun ji wannan abu. Irin shi ne ka ga in ka mutum da magana na ranar kiyama, sai ka ji shi ya ɓaci. In kai magana cewa wannan rayuwa fa kaza kaza, shi ya ɓaci, ma'ana kaman bai zai lahira ba. To Allah yake cewa kalla bal tukadzibuna bidin, ko kuma kuna ƙaryata ba ranar sakamako ba, a jumlace duk abin da zo na addini kuna ƙaryatawa aikace ko a lafazi. Wa inna alaikum lahafizina. Allah ya ce to ku san lalle akan ku akwai wasu masu kiyayewa, kiraman katibina, wato masu karamci ne su ma, ba azzalimai ba, ba mugaye ba ne. Suna nan suna rubuta abin da kuke, kamar da Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shi wannan mala'iku masu rubutu mutanen kirki ba mutum banza ba, don mutum banza zai rubuta maka abin da baka yi ba, amma su ba haka suke ba, sai abin da kai su rubuta, mai kyau ko mara kyau. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna, kuma suna sana abin da kuke aikatawa. In aiki ne suna sana, suna tare da kai za ka aikata. In magana ce suna jin ka. Idan kuma a zuci kai, Allah na riskar da su su gane wani abu da kai a zuci, duk sai su rubuta. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa aljanna ta makoman mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها المسلمين، wannan duk lissafi da aka yi na tashin alkiyama, in an je gida biyu ne shi innal abrara lafi na'im. Allah madaukakin sarki yake cewa lalle abrar, mutanen kirki masu yawan bautar Allah madaukakin sarki da biya gare su, lafi na'im, suna cikin ni'imar Allah madaukakin sarki. Malam Muhammad bin Salih Uthaymeen ke cewa ni'imar ai kala biyu ce, ni'imar nan duniya da ni'imar lahira.
Duk masu da'a ga Allah, masu imani da Allah da manzansa, a nan duniya suna da mene? Suna cikin ni'ima, suna cikin ni'ima. Har wani malami ko ne Fudail bin Iyad yake cewa mu ɗin nan da Allah ya taimake mu da tsayuwa akan addinin Allah da'a gare sa, muna rayuwa cikin wata ni'ima wadda wannan ni'ima da masu mulki, ƴaƴan sarakuna da sarakuna sun san halin da muke ciki na jin daɗin rayuwa, wallahi da sun yaƙe mu da takubansu don su ƙwace wannan ni'ima din, amma ba su sani ba, kuma ba sa fatan samun wannan abu. Lallai kam babu shakka duk wanda yake da'a ga Allah yana da sauƙin, yana da jin ni'ima a rayuwarsa da kwanciyar hankali da zuwa, wanda bai saba Allah bai da wannan ni'ima din. Wannan haka ake tabbataccen abu. Za ga wani abu idan da za a samu ɗan tasgaɗo da naira 10,000 a rayuwarsa ko 100,000, in ya fara tashin hankali ba zai iya bacci ma akan wannan abu. Wani kuma zai iya naira miliyan 10 kuma ya bacci shi, ba abin da ya dame shi akan, ya san Allah da ya bashi ne ya an shi. To haka mutane suke. Da'a da kake wa Allah tun a nan duniya ake cin gake ka. Daga ciki shine peace of mind da Allah ke sa mutane, kwanciyar hankali. Ballantana an je lahira ne imul janna, ni'ima ta aljanna firdausin ala. Allah ka datar da mu. Wa innal fujara lafi jahim. Mutane da kuma fajirai, kafirai da fasikai da mutanen banza suna cikin jahim, wutar jahannama. Nan ma mutum yake cewa jahim shi ma kala biyu. Da ta nan duniya sai ga Allah ya haɗa ka da kunci, ya sa maka matsala. Gashi dai ana kallon kai da yallaɓai, ana kallon ku ne suwa ne, amma fa wataƙila sai an ma allura za ka yi bacci, wataƙila sai ka sha tablet za ka yi bacci, wataƙila ba ka iya bacci, kullum cikin damuwa, ba kwanciyar hankali, amma kullum ana kallon ka ku ne manya. To kana cin jahimul duniya kenan. Ballantana a jela kuma akwai jahimul akhirah. Allah yake cewa yaslaunaha yawmaddin, wanda za su komu da ita ranar sakamako, wa hum wa ma hum anha bigaibina, ba kuma za su fita ta wutar jahannama ba. Wa ma adraka ma yawmuddin. Ya kai dan adam, me ya san da ke ranar sakamako? Ya kai manzon Allah, me ya san da ke ranar sakamako? Allah ya wannan tambaya ne don girmama ranar, wanda yana da shi abin sa kurkura ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma adraka ma yawmuddin, me yasa da ke ranar sakamako? Thumma ma adraka ma yawmuddin, wa ya san da ke ranar sakamako? An maimaita ne saboda kambaba da girma wannan rana, saboda ta zauna a ƙwaƙwalwarka. Ya kai ɗan uwa musulmi, ina kai na wajen maka duk abin da ka karga ta nan ba akwai ranar sakamakon nan, akwai ran da ka bar duniya ɗin ba, akwai ran da a maka hukunci ba. Duk abin da ka yi, kai bari ka gina kanka. In ka ga mutum da matsala a lahira, a nan duniya ya sayo kansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan ka ga mutum da rabo da tsira ran lahira, a nan duniya shi kiwa kanka, wani ba zai maka ba, kai za ka kanka. Isa Allah ya ce wa la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Ita wannan rana ta sakamako rana ce da wani rai baya amfana wa wani rai komai, ba wanda zai tsinana maka komai. In kai sufi ne, muna maka wa'azi, an ce maka wai Shehu zai saka a babbar rigarsa aljihu, wallahi Shehu ba zai iya maka komai ba. Ka ji abin da Allah ce, wa la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Rana ce da wani rai bai iya amfana wani rai komai, ba wani sai wani abu. Ai mun faɗa ba abin da Allah ya san ba waye isa a lokacin ma da Annabi Ibrahim da Annabi Adamu da Annabi Musa da Isa sun ce ba za su iya komai ba. Waye Shehu kuma? Wa ke magana Shehu Tijjani ko Shehu Inyasi? Wa ke magana Shehu Dan Fodiyo? Wa ke magana wani mai gidanka? Wa ke magana wani kuɗi? Ƙarya ne. Na ga muku da Allah ba mai ikon komai a wannan ranar. Wal amru yawma idin lillahi. Al'amari kakaf a ranar da Allah ne. A nan duniya ka buka abu umarnin ubanka, babanka da mamanka sace ba bai gaba za ka ba da kaza. Ina fatan fahimta, head ɗinka ma'aikata ce bai da kaza ka yi kaza. Wane ne aka samu wani abu? Amma a ranar lahira fa la tamliku nafsun li nafsin wal amru yawma idin lillah. Al'amari gaba ɗaya a ranar kiyama a hannun Allah madaukakin sarki. Mutum ɗaya ne ke da rana a ranar da wata magana a ranar, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma ya gaya mana ba yin kan shi zai ba, Allah ne ya ce je ka faɗa. Zai je faɗi gaban Allah Maɗaukakin sarki yana kirari ga manzon Allah, yana kirari ga Allah, yana kirari, yana yabo, yana jinjina Allah Maɗaukakin sarki. Shi ɗan ma sai Allah ya ƙyale shi tukuna tsawon lokaci yana kai shi ko ba zai daina ba, sallallahu alaihi wasallama, saboda maslahar mu mutane gaba ɗaya. In yayi yayi shine sai Allah ya ce ya Muhammad, irfa ra'saka, yanzu an baka dama ka daga kanka. To wai Shehu Inyasi ko Shehu Tijjani, kai wani irin mutum ne wai?
Wani irin hankali kake da shi kai da wani a saka aljihu? Kada haba mana su mogar a lahira tsakanin da Allah, su mogar aljanna Allah kuma. Dan Allah ka yi ka ja dan su mogar, kana da damar da za ka shigo da motarka da takardu da komai a cikin yanci, sai ka je kana fama su mogar kuna guje-guje da kwastam. Tsakanin da Allah in ma kuka sai ne ba, ballantana ƙarya ne tsirara in ya zai tashi zindir, Tijjani tsirara zai tashi zindir, ba komai a tarin shi, sai dai ma laifin waɗanda aka ɓatar. Ba wanda ya isa a ranar wallahi wuce komai, domin manzon Allah ya ce a ranar Allah ya fushin da bai taɓa yi ba ne, ya yi fushin da bai taɓa yi kuma zai sake yin sa ba. A ranar Allah cikin fushi yake, la haula wala quwwata illa billah, ba wanda ya isa. Dan haka wal amru yawma idin lillah, amri gaba ɗaya na hannun Allah madaukakin sarki ne. Da haka in aljanna kake nema ne wajen Ubangiji Allah madaukakin sarki, duk abin da kake nema nema, ka rabu da duk wanda ya ce wai sai an biyo ta hanyar shi. Hanyar manzon Allah ce kawai Allah ya tsara ita ce in aka bi za ta kai ka aljanna. Amma don da aka ce wai sai ƙarya ne, ya kawo aya ko hadisin da Allah ya ce eh inna Tijani man da kala dariqatahu wa huwa amin, a kawo man aya ko hadisi. Kawai ka zo ka ce wai annabi ya ka hada adam akan hanya, wai ya ga maka kawai sai me da mu mahaukata ne? In kai mahaukaci ne, wa annabi wasu suna da bakin hanya, wai annabi ya ce kai Tijani eh yanzu dai kai amintacce ne, mutanen ka amintattu ne, wanda shiga ɗaya ka amintacce ne, wanda ya maka kyauta, wanda ya sai maka abinci, wanda ya baka kuɗi a kan duk wai to wannan ai fa wannan shi kawai. Ina ba tan fahimci wannan abu. Wallahi muna faɗan wannan abu ne nasihatan lakum, nasiha ce kun ku dawo cikin hayyacin ku barko da wannan abu. Ku kalli abin da Allah ke faɗa, ku kalli abin da manzon Allah ke gaya mana. Wannan rana ba ranar wasa ba ce. Ka gyara tun daga ne kai dan uwa. Duka muna fatan Allah ya sa mu daidaita lamar mu, gyara lamuran mu, dan mu samu mu tsira ranar kiyama mu zauna lafiya. Allah ka azurta mu da da'a a gare ka. Allah ka azurta mu da'a da gare ka, da biyayya gare ka da manzonka alaihi salatu wassalam. Ka sauƙaƙe mana bauta a gare ka ya Allah. Allah duk abin da ya sa mu ga wata wahala wajen biya gare ka Allah ka cire mun shi ya Allah. Allah duk abin da ya sa ya zama sauƙi gare mu mai da'a gare ka Allah ka sauƙaƙe mana lamari ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu kyakkyawan farko, mai kyakkyawan ƙarshe ya Allah. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada ya Allah. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan iyayen maza da mata, ka ji kan kakannin maza da mata, ka ji kan malamanmu, ka ji kan malaman malamanmu ya Allah, da abokan arzikinmu ya Allah, da ɗalibanmu, da dukkanin al'ummar musulmi ya Allah. Allah ka ji kansu gaba ɗaya. Allah ka sa mu kare lafiya ya Allah. Muna roƙonka addu'a ta musamman, wannan ƙasa ta mu muke ciki an ya mutsa ta gata nan, Allah kai ka san asalin sirrin abu amma ba mu sani ba ya Allah, ka kawo muna ɗauki. Mun sani cewa Allah da hannun mu a cikin mutum wajen sakamakon halin da ake ciki ya Allah. To ya Allah muna roƙonka Allah ka azurta mu da tuba, Allah ka azurta mu da tuba da kuma zuwa gare ka. Allah ka ɗauke mana wannan bala'i ya Allah. Sannan muna addu'a ya Allah ta musamman, waɗanda ke da hannu cikin wannan lamari ya Allah, sun hana bayan ka zama su sallah, sun hana su azumi, sun hana aure, sun hana duk wani aikin alheri da ake ya Allah. Dan abin da rage mana sun hana zumunci ya Allah, sun hana kaza ya Allah. Roƙonka Allah ka ɗauki mataki akan su ya Allah. Duk mai hannu akan wani abu ƙarfin ka bai Allah mun sani. Allah ka ɗauki mataki a kan su ya Allah. Ya Allah roƙonka Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، عمده وخطأه، سره وعلانيته، أوله وآخره، ما علمنا منه وما لم نعلم، وما أنت أعلم منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت.